Malam Cindo. 20 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato nawa? 18 ga watan wato 4, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu gabaki ɗaya. Allah ya ji kan iyayenmu wanda suka mutu, waɗanda suke raye Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Malamanmu da suka rasu Allah ya yafe musu gabaki ɗayansu. Muna roƙon Allah, akwai marasa lafiya a gida, akwai marasa lafiya a asibiti, Allah maɗaukakin sarki duk ya ba su lafiya. Da wayanda suke yawo da shi a jikinsu sakamakon rayuwa, Allah ya kawo musu mafita. Mu kuma da muke da lafiya gaba ɗayanmu, Allah ya ba mu lafiya. Malam Sha'ban, Allah ya ba shi lafiya a duk inda yake. Na ga bai samu halatta ba, to muna roƙon Allah ya ba wa Malam Sha'ban lafiya. An sake yin wani rasuwan cikin masu mana kiran sallah a masallacin nan, shine Malam Yusuf, wanda za ku ji muna ce masa baban Abdurrahman, a cikin gida kuma suna ce masa baban Fatima. To yana nan koyaushe, sau tari ina karatu da gan shi kusa da ni, ya daga cikin masu ƙoƙari. Wannan waya kun ga ta mutu, sai a je a siyo, yau ma an siyo ne aka saka. To da yana nan shi yakan je ya siyo in an haɗa kuɗi, ya kuma zo ya jona ya haɗa, sai ya gama hurawa sannan kuma ya kira sallah in abun yayi. To gashi Allah ya karɓi rayuwarsa yau kwana 3. To rayuwan haka take, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Abin da ya bari na zuri'a, Allah ya ɗaura su akan tarbiyya fiye da tarbiyyan da ya ɗaura su. Iyalansa Allah ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. To a huɗubar da za mu yi a taƙaice ne, saboda kamar yadda wancan sati na yi alkawari, kuma insha Allah rabbi za mu cika. Wanda Allah ya sa suka samu sallah shikenan, wanda bai samu sallah ba shi ya jawa kansa, domin mun riga mun faɗa. To da na so in yi huɗuba akan wato wani abu mai muhimmanci, to amma lokaci ba zai bamu ba, ko da na fara to ba za mu iya ƙarasawa ba, to dole za mu yanke, saboda kun san kamar yadda na faɗa ne lokacin wancan lokaci na rasuwa, rasuwan malami ba ƙaramin sharri ba ne, asara ce babba, kuma so tari takan biyo baya daga baya, sharri yakan biyo bayansa. Kun san mutane kala-kala ne, kuma Allah ya sani, manzo Allah ya faɗa innamal a'malu binniyat. Wannan hadisin kowa ya santa aiko, kowane ayyuka suna tare da niyoyinsu. Ko manzo Allah ya ce wa inna ma likulli imri'in, yawwa, manzo Allah ya ce kowane mutum yana da abin da ya nufi. Ka gani ina da niyyata, kai ma kana da niyyarka, wancan ma yana da niyyarsa, kowa ma yana da niyyarsa. To rasuwan malami shi yasa wani lokaci na maku misali na ce ba ta da bambanci da rasuwan mai sarauta, kuma ba ta da bambanci da rasuwan mai mulki, musamman mai sarauta. Mai mulki in ya mutu ba mutuwan ne a gaban wasu ba, matsayin ne a gaban wasu. Haka ne ko ba haka ba? Na rantse da Allah haka ne. Ɗan majalisa in yana kan kujera, in ya mutu ba mutuwansa ne a gaban mutane ba, matsayinsa ake hari. Haka mai sarauta in ya mutu ba shi ake tunani ba, shi kan ya je abunsa, matsayinsa ake nema. Ya so tari abin da yake faruwa kenan. To ya shigo cikin malanta, ya shigo cikin malanta cako-cako, kuma wani musiba da aka samu kai. Talabu shuhura, neman ɗaukaka, neman shahara, neman asanka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in an yushara bil asabi' fi dinihi wa duniyahu. Ya ishi mutum sharri a duniya, bi hasbi mri'in min sharri, ya ishi mutum daga sharri, ya kai masa matuƙa wajen sharri.
Ya zama mummunan nufin shi a zuciyarsa, matuƙar abin da yake so an yushara bil asabi', a dinga nuna shi da yatsu, ai shine wane, ai shine wane. Fi dinihi, akan addininsa, yana son a nuna shi, yana son a san shi, yana son a gwada shi, lalle fa shi din shi din ne. An fahimta? A nuna shi da yatsa akan addininsa, wa duniyahu, da kuma duniyarsa. Manzo Allah ya ce ya isa mutum sharri. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wallahi musiba ce, musiba ce ba kaɗan ba. To ta shigo cikin malanta, ta shigo cikin malanta. Daga cikin sifofin waɗanda suke da wannan musiba a tare da su, ya bayyana a wurare da yawa da aka samu malamai sun mutu. Alal misali, Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa. Wallahi lokacin da ya rasu, muna dawowa daga Kano bayan mun je ta'aziyya tare da malam. Na zo na yi wani wasiya, kuma wani daga can majalisin ya kira ni ya ce, "Malam, Allah isaka da alkhairi." Daga majalisin Dr. BUK ya kira ni ya ce, "Malam, Allah isaka da alkhairi." Ya ce, "Allah ya yawaita irinku." Na ce masa me? Ya ce, "Bidiyon nan da ka yi," ya ce, "wallahi na tura mu wasu sun saurara, kuma lalle ta yi amfani." To yanzu ma ba da mu bari ba, kuma da mu ci gaba da isar da saƙon cewa mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Siffofin daga cikin siffan masu san shahara, wadda ba zan samu daman karanta ba, na fito da shi littafin gashi dan a wayata, amma ya bi saboda yanayin lokaci kaɗan daga ciki, amma zan zo in yi karatu a kansa. Daga cikin siffofin shine zidda mutuncin wasu malamai dan kai ka ɗaukaka naka. Wannan duk yana daga cikin siffofin masu son shahara. Kai, daga ciki shine suka ce yana daga cikin siffan masu son shahara shine bullo da matsalar da ta yi girma a kwakwalen mutane ta zama rikici, a cewa ya ballo da ita, ai wane ne, su wane ne, dan a san su. Da yawa wasu fitsararru a cikin Facebook iskancin da suke kenan. Haka ne ko ba haka ba? Ballo wata matsala wanda tafi ƙarfin iliminka, tafi ƙarfin shekarunka, tare da akwai manyan malamai sun san da matsalan ba su tattauna a kanta ba, kai sai ka zo ka bullo da ita. Shine Laraba suke cewa khalif tu'raf, ka saba sai a san ka, ka saba sai a mene? Sai a san ka. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu, da a ce maka yanzu duk in ba da wasiya wata juma'a kowa ya sa farin kaya ya zo, kuma duk ku yi biyayya, sai a samu wani wanda yake son a san shi, to fa zai sa bakin kaya. In ya shigo kawai za a fara sa ido, duk ido zai yi mene? Zai yi kansa. Za a yi ta kallonsa, kallon ƙurilla, ga wani kuma shi ya zo da bakin kaya, ga wani ya zo da bakin kaya. Wallahi tallahi bai sa bakin kaya ba sai dan a san shi, sai dan a san shi. Kun ga yayi daidai da abin da yake faruwa a yau. Akwai wani wanda yake neman a san shi sosai, ya dage, amma ba a san shi ba, an yi banza da shi. To sai wani lokaci a tarihi sai ya je rijiyan Zamzam. Da ya je rijiyan Zamzam sai ya cire gindinsa kawai sai ya tsula fitsari a ciki. Sai aka fara a'a a'a a'a, ana ta damuwa, me yasa kai haka? Kowa yayi kansa. Sai ya ce ku tsaya. Ya ce uridu an uzkara wa u'rifa, ina son a sanni, a ambace ni, walau bi su'in, koda da mummunan aiki ne, koda da mummunan kira, ni dai a sanni. Ya ce to kaga yanzu na zo mutane sun taru a aikin hajji, na cire wando na, na tsula fitsari, dole a rubuta ni a tarihi, kuma ko kana so ko baka so dole ka sanni. Me ya kun fahimta? To shine neman shahara, al'amarinsa sai dai Allah, Allah ya sauƙaƙa. Daga cikin siffan masu neman shahara shine ƙoƙarin su manna kansu da shahararren waje. Ina fata kun gane kuwa? Ƙoƙarin su manna kansu da shahararren waje. Suka ce daga ciki shine halattan wuraren taro, ko da ba a gayyace ka ba, ka cunkusa kanka. Shine daga wasu malamai haka kawai ba a gayyace su ba, wasu suna cikin karantarwarsu, in sun san wajen akwai jama'a sosai, wala sai ka je an ce ya zo ziyara, sai ka je an ce daga ina, ai daga waje kaza. To shikenan sai a bashi ɗan abun magana, ya ɗan tsola bakinsa ya ce wani abu, daga nan kuma mene, an san shi.
Wannan ɗabi'a ne na 'yan siyasa, to amma ta shigo cikin da'awa na masu neman suna, wanda zaka ana tutiya da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan dan mu dinga da mutane su dinga gane su waye za su ɗauki amanan addininsu. Ina fata mun fahimta. Kar ka halaka kanka, kar ka ɓata lokaci wa kanka. Malamai sun yi bayani su waye da aje a nemi ilimi a wajensu. An siffanta daga ciki akwai waɗanda suke da manufa irin na duniya. Gaskiya kar ka ɓata lokaci a kanka a wajensu, saboda ba a neman ilimi a wajensu, da ka lalace ne. Ina fata muna fahimta. Daga cikin siffarsu shine manna kansu da irin wurare wanda suke sun shahara. Shine na baku misali wanda ya je fitsari a rijiyar Zamzam, kaga ai shahararriyan waje ce, Makka ma shahararriyan waje ce, kuma waje ne wanda take tara jama'a da idanu da yawa, kuma ya je wannan fitsari din. Khalif tu'raf, ka saba sai a sanka. Duk wannan shine fitinan da muke fama da shi. Daga cikin ababen da yake sa wasu su nemi hanyar da a san su shine wato jingina kansu da wani shahararren malami, ko da ba su da alaka da shi. Jama'a kuna fahimta? Su jingina kansu da wani shahararren malami ko da ba su da alaka da shi, saboda shi ɗin shahararre ne. In shi kaɗai ne ba za a san shi ba. In kai kaɗanka ne banzanka, ka shiga kasuwa ka fita abinka, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, ba wanda zai kula ka. Amma daga ran da ka jingina kanka da wannan malamin, to ka nemi a san ka. To yana daga cikin siffofin wato 'yan neman shahara. Ina fata mun fahimta. Cusu 'yan ɗale, ƙarfi da yaji, ka cusa kanka dan kawai a san ka. Kuma wallahi baka da alaka da shi, baka da alaka da wannan malami ta kusa ko ta nesa. Shine da aka ga ɗabi'an na gaya muku 'yan siyasa suna yi, masu sarauta suna yi, kenan masu mulki ma duk suna yi. Me siffan? Daga cikin siffan shine zaka ga wani yana nisabta kansa da mai girma gwamna. Me yasa? Saboda a ɗauke shi a hoto a gansu tare. Ya manna kansa da wani mai sarauta a gansu tare. Shi so yake yi ma a gansu da san samu sun ci abinci tare, ko sun yi wani abu tare, ko wani abu a yi tafiya tare. Akwai wani wanda na kira shi, ina kiransa sai ya ce wallahi mun yi tafiya ne da mai girma gwamna. Na ce kaji kafiri, kaji kafiri, ka ce ka yi tafiya mana. Wai wannan ɗin ba wani abu ba ne illa ya gwada maka cewa fa yana son a san shi. Saboda mai girma gwamna ko kana so ko baka so ai shahararre ne ai. Ba haka ba ne? Shahararre ne. Shi ne daga wasu sun je sun samu shugabannin ƙasa su manna kansu da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai yi magana akan aure, sai ya ce ana auren mace dan dalili guda huɗu. Ana auren mace dan addininta. Wannan kuma shine abin da muke fata Allah isa kowa haka yake a zuciyarsa. Sauran kuma duk na banza ne. Shine dalilin da yasa ake samun aihuwan banza. Je ka maina shi da solan kafin su kawo. Ba zai ba? Manzon Allah ya sake bayani yake cewa ana auren mace dan dukiyarta, ana auren mace dan dangantakanta. Saboda mutum ya samu ana ce masa ai ya auri 'yar dangi kaza. In ka auri 'yar dangi kaza, duk dangin da kai aure ka zama jinin dangin aiko. Kaga yana neman a san shi, yana neman ɗaukaka ne. Ani na auri 'yar shugaban ƙasa, na auri 'yar gwamna, na auri ɗan 'yar gidan shafa, kaga wani babban mai kuɗi ne. Na auri 'yar sarki kaza. Kaga wannan ka nisabta kanka ne dan a san ka. Kai ɗin kai kanka ba za a san ka ba. Kai ko a nahawu mudafun wa mudafun ilaihi ai na kira ne. Kun fahimta? Na kira ne. Amma duk lokacin da aka yi idafa ya zama ma'arifa, ya zama definite. Ina fata mun fahimta. Me yawa kun fahimta? To, eh? Ban ji ba. Kun fahimta ko ba ku fahimta ba? Ai mudafun wa mudafun ilaihi, ai wannan na kira ne. Me na kira? Independent, abin da ba a sani ba. Kun fahimta? Duk lokacin da aka jingina shi kuma aka yi possessive case aka haɗa shi, to ya zamanto mene? An san shi. Dan akwai anwa'ul ma'arif da ake da su. Akwai alam, ma'arifa ne.
An fahimta? Akwai dama'ir, duk wani damiri ma'arifa ne. Haka kuma duk wani abin da aka yi idafansa ya zamanto mene? Ma'arifa. Kaman a ce naqatullahi, naqatullahi, kun ga mudafun mudafun ilaihi ne. Naqatu Allah, ba a san naqa ba, taguwa ba a santa ba. Me ya kuna fahimta? Ai ba wanda ya san naqatu sai da aka jingina ta da Allah. Allah an san shi ko ba a san shi ba? Sai Allah ya ce naqatullah wa suqiyaha. Ai ba a san taguwar ba sai da aka ce taguwar Allah. Ana cewa taguwar Allah, to wannan taguwa din ta zama ma'arifa, dole a santa kuma a gane ta. Me wa ana fahimta? Wallahi tallahi akwai waɗanda da yawa ɗabi'arsu suna son a san su, suna jingina kansu da wasu wanda ba su da alaka tare da su. Sai dai kara, sai dai kara. To wannan jan kunnen da nake wa masu da'awa, kuma ina jan kunnen waɗanda suke jagorancin da'awa, ku san ina ne za ku karɓi da'awarku. Wanda yake kira zuwa ga kan kansa, wannan ba aikin Allah yake yi ba. Wanda yake kira zuwa ga Allah, to wannan shine yake aikin Allah. Jama'a kuna fahimta? Kuna ganewa da kyau ko? To wannan ku dinga fahimta ne. Musiban tana nan a ko'ina. Kuma wasu maganganu za ka gansu a cikin Facebook, kai ka zata aikin Allah ne, zaƙin baki ne. Don yana daga cikin siffan wanda su 'yan neman a san su ne, shine zaƙin baki. Kuma ko Ƙur'ani ya ce mai zaƙin baki munafuki ne, ya so tari da ka same shi makiri ne, yana da matsala sosai. Ba da ka ji asalin abin da ake bukatan tana fita ba, hayaniya ya fi yawa, ruɗani ya fi yawa. Abu na ƙarshen ƙarshe, saƙo ne zuwa ga waɗanda suke raye malamai, cewa wallahi ku tsaya ku karantar da almajiranku, ku kuma yi haƙuri tare da su, ku tsaya kuma ku yi ƙoƙari ku karantar da su tsoron Allah, ku kuma kafa su ta yadda in ba kwanan abubuwa za su tafi daidai. Me ana fahimta? Ya fi a mutu a bar bankaura, ya fi a mutu a bar mene? Bankaura da kuma kame-kame da shirme. Lokacin da addini yake buƙatan a sanar da abubuwa ƙananu mutane ba sani ba, lokacin kuma bankaura take kafa duwawunta ta zauna. To bankaura mutane suke buƙata ko kuma karatu? Daru mutane suke buƙata ko kuma karantarwa? Kuma mutane kuna yin rashin adalci wa kanku, kuna ɗaukan amanan rayuwan addininku, abincinku na lahira, ku je ku ɗauke ta ku mai da ita egol ɗin ƙwallo. Kuna neman ina ne egol ɗin ƙwallo? Duk wajen da zaka ji an ce Allahu Akbar, wallahi akwai Allahu Akbar na Allah, akwai kuma Allahu Akbar, wannan daidai take da elan ƙwallo. Ina fata muna fahimta. Wannan duk musiba ce. Kuma shi mai barna, shi mai yin abu ba don Allah ba, ya ƙi jinin ka ce masa ba don Allah yake ba, da ƙarfi zai fito ya kare kansa, ya ku gwada maka cewa shi dan Allah yake yi. Wannan siffan duk ya zo mana a cikin Alƙur'ani. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ai kowa ya san aikinsa a fili take, munafiki ne. Amma Abdullahi bin Ubay bin Salul baya son ka ce masa munafiki. In kuma ka ce masa munafiki, ran shi ɓaci take yi, kan fito kamar ayi yaƙi. Qur'ani duk ya gaya mana, karanta suratul munafiqun. Allah ya faɗa in an ce musu kar ku yi barna, sai ce aiki muke yi. An fahimta? Ma suratul baqara ma ta faɗa, suratul ali Imran ma duk ta faɗa, ba lokacin ja maka ayan, amma ka karanta farko farkon shafin, innal ladhina kafaru sawan alaihim. Allah ya ce ai wa idza qila la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kar ku yi barna a doran ƙasa, sai ce wallahi gyara muke yi. Ai hakan ma aikin Allah ne, ai hakan ma gyaran ake yi, mu ba haka muke nufi ba. Su kare kansu. Ai dama mai barna baya yadda a ce masa mabarnaci. Tun da ka ji boka ya tabbata shi boka ne, kuma ya ki jinin ka ce masa shi boka, wallahi tallahi wanda yake irin wannan ɗabi'an shi ma haka yake. Wallahi ku ji tsoron Allah, kun ga yadda ake mutuwa, Ku daina buɗe Facebook kuna sauraron shashanci. Ku daina buɗe Facebook kuna sauraron hauka. Ku daina buɗe Facebook kuna sauraron iskancin wasu. Ku daina buɗe Facebook kuna ƙarfafa waɗanda suke neman duniya. Allah ya ce man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Kuma ya sake cewa wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ayoyin Alkur'ani ne. Allah ya ce man kana yuridu al'ajila, wanda duk ya kasance rayuwarsa duniya yake nema, ya bauta wa Allah amma ba wai dan Allah yake ba, duniya yake nema, a san shi yake nema, ya zama a ni ne wane, ni ne wane, ni ne wane. Kun san in malami ya mutu har takaran shahara ake yi. Ba ku fahimta ba ko? Har takaranta ake yi, kuma kowa da ya fito da ƙarfinsa ne. Yaya da a yi ya shahara shi ya sani. Bankaura ne kawai, hayaniya zai kawo, kowa yana ƙoƙari don ya zama shi ne wane. Wannan duk barna ne a cikin addinin musulunci, barna ce a cikin addinin musulunci. Ko kuma mutane kun fi damuwa da bankaura. Yanzu ko kanka da zanko kai ka san Dr. Ibrahim Disina ai akwai malanta a tare da shi, malami ne, amma daga ya wuce ya yi tafiyarsa, ba damuwansa shahara ba ne, sai dai maka dariya, ba ruwansa. To haka ake buƙatar malamai su zamanto da ire-irensu. Ina fata mun fahimta. In ka lura a Kano akwai wannan bawan Allah matashi mai kan kwamfuta, Alkasim Hotoro, wanda ya je rikita Abdul Jabbar ya sha ruwa da hannun haguna. Ai malami ne, ko ba ku fahimta ba? Kuma malamin malamai ne shi. Amma a daidai halin da ake ciki ba ruwan ya ce he an sai an yi hirkire da ni tukun nake san a san ni, ya ce ban nema ba, koranta yayi ma ba, koranta yayi. Haka Uwaisul Karni da manzon Allah ya bada labari a kansa. Me ya faru da Uwaisul Karni da shi? Kuna fahimta? Uwaisul Karni manzon Allah da ya dinga bayani a kansa, Umar yana neman sa, yana neman sa, da suka haɗu Umar ya gan shi ya ce to kuma zan maka ofis in ajiye ka, mu riƙe ka tun mu riƙe ka tunda annabi ya yi magana a kanka. Ya ce annabi ya san ni ne? Ya ce wallahi mu annabi ya mana siffanka, kuma duk ka cika siffanka ni ba zai zauna ba. Umar ya nace ya ce wallahi ba zan zauna ba. Uwaisul Karni ya kama ni, kuma annabi ya ambace shi da ke ba wannan ne a gabansa ba, ya zille ya sulale ya gudu. Wasu maganganun malamai akan neman shahara ba, ban yi wannan maganganun ba, amma na tattaɓa wasu abubuwa don in wayar da ku yadda ku, kuma sannan amana ce Allah ya ɗaura ku a hannunmu, mu gwada muku abin da Allah ya ce, mu nuna ku bauta wa Allah akan tsari, ku lura da inda za ku je ku nemo addininku. Wasu malaman fa su suka haɗa mu faɗa da ku, wasu malaman fa su suka ja na aure muka dinga faɗa, wasu ma sun yi faɗan sun ji ciwo junansu, sun ji ciwo junansu, wasu sun yi faɗan sun kakkashe junansu, sun kakkashe junansu, duk ƙarƙashin makircin da awon wasu suna kira zuwa cure mu dunkulu mu tsintsiyantu guri ɗaya mu dumfari kafirci ɗaukaka kamar yadda dama maɗaukaki ne. Arna sun samu a gaba, kar mu sun samu a gaba, kar mu dinga faɗa, kar mu dinga zagin junanmu, kar mu dinga cin mutuncin junarmu, kar mu dinga bankaura. Mu tsaya mahaukaci ne da Allah mu aje fejin shi a gefe, mu kama fejin da zai kai mu mu kama fejin da zai kai mu aljannan Allah madaukakin sarki. Allah ya sa abin da muka faɗa saƙon ya isa. An fahimci wannan. Astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. To ba a tsare mu ba wallahi, ashe mun ja lokaci dan wannan bayanin mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد مجيد. To wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.